Na biyu, wannan sunan dai an gane ai, akwai yadda ake masa bayan wannan. In dai wata buƙata ce dai hallau, za a rubuta ta, za a rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, an gane ai, sai a rubuta Allah qul huwallahu, sai a sa hamsi sali, Allahu samad hamsi sali, lam yalid wa lam yulad hamsi sali, wa lam yakul lahu kufuwan ahad hamsi sali. Za a rubuta kafa ɗaya, sai a yi laya ɗaya ƙarama, sai a ɗaure a jikin carbi. An gane ai, irin ɗan kan carbin nan, irin nan haka. To idan aka ɗaure a nan, sai a yi nafila raka'a biyu. Idan aka idar, sai a karanta shi wannan Bismillahir Rahmanir Rahim, qul huwallahu ahad hamsi sali har izuwa ƙarshe. Za a karanta ƙafa 313 kwana 7, shi ma na biyan buƙata ce. In kuma ana so a yi maganin yunwa, Allah ka raba mu da yunwa, musamman wannan lokacin da ake ta fama. An gane ai, ana lazimtar karanta qul huwallahu ahad. An gane ai, ana cewa qul huwallahu ahad Allahu samad, sai a karanta ya samadu, ya samadu, ya samadu kafa 1000. Ana cika da 1000, sai a ci gaba da karanta suratul. An gane ai, qul huwallahu Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. An yi kafa ɗaya, sai a sake karanta qul huwallahu ahad Allahu samad ya samadu, ya samadu, ya samadu kafa 1000. To kun ga kenan an yi kafa nawa? Biyu. To haka za a yi kafa uku. A lazamci wannan, in dai yunwa ce, wallahi an yi maganinta. In kuma abinci ne masu ake ma ya wadata har ta kai ana bayarwa. An gane ai. To sai ya zamana bayan sallar asubahi, dab da alfajir zai keto, an gane ai, sai a kalli gabas, sai a karanta kafa 100, sai a kalli arewa a karanta kafa 100, a kalli yamma a karanta 100, kudu 100, a ɗaga kai sama a karanta kafa 100, a kalli ƙasa a karanta kafa 100. A lazamci wannan, wallahi abinci sai dai in ba a lazamta ba. To Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya bar mu da annabi. An gane ai. To wannan annabi alaihi salatu wassalam yake karantawa su Aba Jahal, shine Allahu Samadu, Allah abin nufi da buƙata. Kowa a wajen sa yake buƙata, kuma Allah shi yake biya wa kowa buƙata, musulmi da kafiri, ya sani ko bai sani ba. Lam yalid, Allah bai haifa ba, ba shi da uwa, ba shi da uba, ba shi da waziri, ba ɗa, ba ɗan uwa, ba mataimaki, ba na gaba, ba na baya. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wani kini bai kasance ga Allah ba. Allah subhanahu wataala yake karantawa wato kafiran Makka wannan aya. Wannan ta sa a wannan lokaci kafiran Makka an yi dandazo, an kewaye annabi. Annabi yana karanta musu siffar Allah. To a wannan lokaci akwai Bilal. Bilal, Umayyatu ɗan Halfin ya zo da shi don su ji za a ƙure annabi. Wannan ta sa Bilal tun da ya haka ya zira wa annabi ido, kawai kallon annabi ake yake. Sai da aka koma gida an sa Bilal aiki. Bilal yana aiki, yana karanta qul huwallahu ahad Allahu samad. Sai ga Umayyatu, kai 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 kai, ya na ji kana karanta wannan ayar da muke rigima da ita? Kun ji shi da qul huwallahu yake rigima. Sai ce to aini na gano wannan duk duniya babu mutum irinsa. Umayyatu ya ce, ah, muna so mu haɗa ku faɗa kai da shi, kuma yanzu ka ce ma ka gano babu irinsa. Sai Umar ya je samu su Abaja, suka ce to Azabtar da shi za a yi har a raba shi da wannan annabin a zuciyarsa. To nan fa aka dinga azabtar da Bilal, azabtarwa iri-iri. Rannan annabi ya zo wucewa, sai ga Bilal an kwantar da shi akan sahara, ga rana ta kwalle, an kwantar da shi, an ɗau dutse an ɗora mar a nan ƙirjinsa. Sai ya ji Bilal yana karanta ƙul huwallahu ahad. Hankalin Abubakar ya tashi, sai ya maza gidan annabi: ya ma'aikin Allah, kaji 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 abin da yake. Annabi ya ce to kamata yi, bai kamata ba a bar mai faɗan la ilaha illallah a hannun kafirai ba. Ya za a yi? A zo a yi adashin gata, a har haɗa kuɗi, a har haɗa kuɗi, a je a fanso shi. Kai Abubakar, ka ga waɗancan kafiran kana ‘yar mu'amala da su ta cinikayya, ka je ka tambaye su nawa suka yi mar kuɗi, a zo a haɗa wannan kuɗi a biya. Wannan ta sa aka je, Abubakar yana zuwa, kuɗin Bilal suka ninka gida uku. An gane ai. Ya zo ya gaya wa annabi, ya ce to ya ma'aikin Allah, gaskiya dai a yadda suka faɗi kimar kuɗinsa, kaga dai baƙi ne, to ko balarabe farar fata ba zai wannan darajar ba. Annabi ya ce Abubakar, ba launin za a kalla ba, abin da ke zuciyarsa kaɗai. Abubakar ya tafi gida, an fara haɗa kuɗi. Abubakar kwana ɗaya, kwana biyu, ce kai, annabi fa zuciyarsa ta ta'allaka akan a karɓo Bilal, ni kuma ina da kuɗin da zan sai Bilal irinsa 10, bai kamata a tsaya ana ta wannan je ka dawo ba. Cikin dare Abubakar ya tashi ya ɗibi wannan kuɗi, ya yi sallama da Umayyatu: wannan Bilal na zo karɓa. Ya ce kuna da kuɗin da za ku iya siyansa ne? Ya ce gashi na zo ma. Ya buɗe mar jaka kuɗi, ya ce ka ƙirgi adadin kuɗinka ka bani ragowar canji na, ka bani Bilal. Ya ƙirga, ya ɗauko Bilal ya bashi, ya ce ka je, mu ba mu da buƙatarsa wannan. To fa Bilal haka Abubakar ya to da shi, yana zuwa ya sallama, annabi ya fito: ya ma'aikin Allah, ga Bilal. Annabi ya ce a Abubakar, ka karɓo Bilal? Ya ce na karɓo shi. Ya ce kai, gaskiya na ji daɗi. Abubakar ya ce to ya ma'aikin Allah, na ‘yanta shi daga bawa ya koma ɗa. Sai ga mala'ika Jibrilu: ya ma'aikin Allah, Allah ya ce a karanta gaisuwarsa a gare ka. Allah ya ce yana gaishe ka, yana gaida Abubakar Siddiq. Allah ya ce yadda ya ‘yanta Bilal, shi ma Allah ya ‘yanta shi daga shiga wuta har abada. Abubakar ba shi ba wuta. Shi yasa ake cewa Abubakar Atik, wai Atiku, ba za ka ji ana cewa Atiku. In dai aka ji Atiku to Abubakar ne. To wannan ta sa kafiran Makka suka dinga azabtarwa har sai da ta kai annabi ya ce to kun ga Allah ya ce ƙasarsa yalwatacciya ce, ina ganin gaskiya kowa ya nemo inda zai hijira. Akwai wani ana ce masa wato sarkin Habasha Najashi, mutumin kirki ne, ku je wajensa ku ɓuya a gurinsa ku yi addini. Shi ba shi da ƙyama, baya duka, baya kyara, baya komai, baya azabtarwa. Ku tafi Habasha. Wannan ta sa kafira sahabban annabi suka fita. Sayyidina Usman, akwai Ruqayya ‘yar annabi, matar Abu Usman, shi ma ya ɗauke ta suka tafi Habasha baki ɗaya. Wannan ta sa suka tafi Habasha. Annabi ya ce ina Zaidu bin Harisa? Ta ya ce gani. Ya ce mu ma zo mu fita daga cikin Makka, mu ma mu fita mu je mu nemi inda za mu hijira. Wannan ta sa annabi shi ma ya fita da shi da Zaidu su biyu. Sai da suka yi nisa da Makka, sai suka je suka tarar da hanya ta rabu gida huɗu, ɗaya gabas, ɗaya yamma, kudu, arewa. Annabi ya ce to ainihin Zaidu, ina zami? Ya ce to ya ma'aikin Allah, ai kafi ni sanin duk inda za a yi. Annabi ya ce Zaidu, to mu tafi Saƙifa, Ɗa'ifa kenan. Wannan ta sa annabi suka tafi Saƙifa. Suna shiga farkon garin Saƙifa, a farkon gari sai suka ga wani ana ce mar Abdu Yalil da Mas'ud. Sai suka same su suna ɗinka riga ta Ka'aba, wacce a wannan shekara za a ɗauko a zo a yafa wa Ka'aba don masu ziyartar ɗakin Ka'aba. Annabi ya ce kai, Alhamdulillah, na ji daɗi. Ga wasu na same su suna ɗinga rigar Ka'aba, a lallai waɗannan za su karɓi addini da wuri. Annabi yana zuwa ya mun sallama, suka ce marhaban bikum. Su wane ne ku? Annabi ya ce to ni dai annabi ne, wannan sahabina ne, daga garin Makka muke. Ɗan Makka ne ni, ɗan asalin Makka. Don haka Allah ne ya aiko ni, ina kiran ku zuwa ga Allah. Sai Abdu Yalil ya ce to kai in annabi ne kai, me yasa mutanen garin ka ba su karɓe ka ba, ka baro garin ka zo nan mu za ka kira mu zuwa ga addinin ka? Sai Mas'ud ya ce to ai in dai haka ne ma ya fi kowa ganganci da ya zo wajen mu. Annabi ya ce to kun ga ku yi haƙuri, idan ba za ku karɓa addini ba ku ƙyale ni in yi gaba ta ɗoro a samu waɗanda za su karɓa addini. Abdiyali ya ce ai ba za ka sake murmurin shigowa wannan garin ba. Kai, Abdiyalil ya hau saman dutse, ya ahali Saƙifa, ya ku mutanen Saƙifa, yaransu da manyansu, mazansu da matansu, wawayensu da mahauka, sai ga sun tattaro. Ya ce ku tara min duwatsu. Aka fa tara duwatsu manya da ƙanana. Annabi ya ce ku yi haƙuri. Abdiyalil ya ce wallahi sai ba za ku ƙara marmarin shigowa garin nan ba. Annabi ya ce to Zaidu, iftila'i ya zo mana, ina zami, nan zami ko nan ko nan? Zaidu ya yi haka ya kalli nan yara ne ƙanana kuma duwatsun ƙanana ne. Ya kalli nan manya-manya ne, duwatsun manya-manya ne, nan matasa ne, duwatsun saffa-saffa. Ya ce to ya ma'aikin Allah ne, ina ganin yara ne nan, ƙananan duwatsu, mu bi ta nan. Annabi ya ce a'a, girman bala'i girman ladanta, mu bi nan. Annabi fa ya tafi yana motsawa. Abdu ya ce to alaikum bi Muhammad, ga kunan gashi. Habba, sai jifa. Zaidu shi yake tsalle ya kare wa annabi, ya tare wa annabi, ya tare wa Zaidu. Sai aka balla shi a nan cinya bal, ya kasa mallakar kansa. Tun yana tarewa annabi har abin shi kansa ya ishe shi, da jan jiki da jan jiki. Shi ko annabi baya tare jifa, sai dai ka ji dutse tas tas ko ta ina, annabi baya tarewa. A'a, har sai da ta kai wallahi annabi baya gani, sai ya samu dutse ya daka, sai ya shafa, annabi sai ya ji dutse ne wannan, annabi sai ya ratse mar. Sai ya zo ya haɗu da bishiya, annabi ya taɓa ya ji wannan bishiya ce, annabi ya ratse mata haka. Sai suka samu igiya sai aka zargawa annabi a nan. Kai, abin fa ba daɗi. Haka fa suka ja annabi, suna ja, sai ga wasu 'ya'yan Banu Rabi'ata, shi kuma ɗan Maka ne, ya baro Maka ya zo nan ya tare da shi da iyalinsa. To asifanci, da Hausa in ce kamar ƙabilanci, sai ya motsa. Sai suka ga a wannan ai Balarabe ne ɗan Maka ake masa wannan, ba su san annabi ba. Kai kai kai, ku bari, ku bari. Sai suka kori waɗancan yaran. Annabi da jan jiki sai ya zo jikin shingen wannan 'ya'yan Banu Rabi'ata, annabi sai ya zauna can. Sai ga Zaidi ya gangaro, shi ma ya ƙaraso. Annabi kawai sai ya zauna. Sai ga Zaidu ya ce ya ma'aikin Allah, ai man afuwa, wallahi na kasa mallakar kaina ne. Annabi ya ce ba komai. Sun karya na a cinya. Annabi ya ce muga cinya, ya miƙo. Annabi ya karɓa, ya murguɗa, ya jona, ya yanko daga jikin mayafinsa. Annabi ya ɗaura, ya ce kar ka kwance sai kai bacci ka farka. Ai Zaidu yana haka kawai sai wannan yankin da annabi ya yago ya ɗora, sai ya ga ya kwance ya tafi zar, ya mai jikin wajen da annabi ya yago shi, ya ɗinke kansa da kansa. Zaidu ya kaɗa ƙafarsa. Annabi ya ce ta koma daidai. Annabi yana zaune a nan, sun fasa man nan gefen girarsa, jini haka ya kwaranyo, sun ɓalla masa nan haƙorinsa shi annabi, idan sawunsa sun fasa masa, jini ya fara cika hukun annabi. Sai wancan 'ya'yan Banu Rabi'ata da suka ga halin da annabi yake ciki, sai suka samo nono na inibi, sai aka ba wani ana ce mar Addasu. Suka ce shi kuma Addasu yaransa ne, suka ce je ka kai wancan balaraban mutumin, Yana zuwa ya kawo Annabi, ya ce ga wannan. Annabi ya ce, in jiwa? Sai ce in ji wannan.